Duk wanda bai ji bari ba ya ji hoho, duk kuma tsuntsun da ya ja ruwa shi kan doka. Awwal Isa West ya kwan cikin sauro, ma'ana ya kwan a hannun hukuma.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Jaruma Hadiza Gabon ta sa an kama Awwal Isa West kan cin zarafin ta da yi. A yau kuma sai muka yi kicibis da wani labari a shafin sada zumunta na Instagram na Mufidar Rashid kan hatsaniyar da take tsakanin jaruma Hadiza Gabon da Awwal Isa West, inda take cewa jaruma Hadiza Gabon ta sa an kama Awwal Isa West ta dalilin wannan walakanci da ya mata da cin mutunci. Kamar yadda wasu ku suka sani, jaruma Hadiza Gabon ta yi wasu rubuce-rubuce tare da maganganu akan jaruman masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kano kan cewa sun yi shishigin shigewa jaruman Big Brothers mai suna White Money, inda suka ɗauki hotuna da shi. Sai jaruma Hadiza Gabon ta ce in su ne ba zai yi musu haka ba. Jaruma Hadiza Gabon ta ƙara da cewa ko a story jaruman Big Brothers sun ba su saka hotunan jaruman Kannywood ɗin ba, balle kuma su yi reposting ɗinsu ko dan asan suna yi. Wanda wannan magana da jaruma Hadiza Gabon ta yi ta sa wasu sun ɗauke ta a matsayin rashin kunya da na gaba da ita, kasancewa akwai manya kuma jigajigai na masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood a cikin waɗanda suka halarci wannan taron da aka shirya, irin su Ali Nuhu, Adam A Zango, Abba El Mustapha, Bashir Mai Shadda da dai sauransu. Dalilin hakan ya sa furodusa Alhaji Sheshe da jarumi Awwal Isa West suka yi jaruma Hadiza Gabon martani, sai dai ko martanin Awwal Isa West da yayi ya kama sunan jaruma Hadiza Gabon, inda yake martanin nasa da zagi da cin mutunci.
Cewa da haka muke.
To sai dai ko ya ɗauki wannan maganar ta wuce, ashe jaruma Hadiza Gabon bata ma ƙasar Najeriya, tana birnin Cairo. Aiko a nan take jaruma Hadiza Gabon ta ɗauko haramar dawa, sai ga ta tadira can jihar Kano, kamar yadda Mufidar Rashid ta bayyana. Tun ƙarfe 2 na rana jaruma Hadiza Gabon ta sa aka nemo mata Awwal Isa West, aka kama shi aka tsare shi a hannun jami'an tsaro yana karɓan hukunci. To sai dai dama Hausawa sun ce in ba ka ji bari ba ka ji hoho. A yanzu haka Awwal Isa West ya kwan ɗaya cikin sauro, ma'ana ya kwan a hannun hukuma, yayin da ita kuma jaruma Hadiza Gabon ta rufe wayar ta, kiran kowa baya shiga mata, balle a samu damar da za a bata haƙuri ko a sa ta sake ko a sasanta maganar.
Salamu alaikum jama'a. Sunana Awwal Isa West, ɗaya daga cikin jarumai na Kannywood. Hadiza da kike magana ke cewa da haka muke, da haka ake ɗaga namu. Ki gaya mana wani jarumi na Kannywood, ko mace ko namiji, wanda ya abun farin ciki ya same shi ko abun baƙin ciki ya same shi, wanda ba a taɓa posting ɗin shi an taya shi jaje ko an taya shi farin ciki ba. Ke da kike wannan maganar, rashin sanin girman na gaba da ke da wanda suke taimaki rayuwarki. Allah kuma ya taimake ki. Kakki manta lokacin da kika zo daga Kaduna da Yakubu Lere ya turo Jamilu Kocila ya kawo ki Jos, muna shooting ɗin Bana Bakwai na farko, aka kawo ki zaki sin ɗaya 'yar jarida, ko Hausa ba kya je zo baki iya faɗa ba. Ɗaya daga cikin mutanen da kika ce ba sa ɗaga naku, ɗaya daga ciki shine ya sa ki a fim, kuma wasu a cikinsu suka sa ki a fim, duniya ta san ki, Allah ya ɗaga ki, suka ɗaga ki, duniya ta san ki. Amma yau ke ce kike da bakin magana, saboda ku most of them mutanenmu butuli ne ku, ba ku san abin da yake damun ku ba. Daga kun ci kun ƙoshi kun zauna AC na busa ku, saboda rashin kunya da raini sai ku dinga gaggaya mutane, ku hau social media kuna faɗan abin da kuka ga dama. Da shi ma ɗaya wancan ɗin wanda ba mu san ina ya sa gaba ba, musulmi ne shi ko kafiri ne shi, shi wancan kawalin naku na Abuja da yake wannan magana yake cewa ki ƙara ɗaga bolin, shi ma ya san kanshi da shi nake, ko ba ka ba ɗan gura uban da nake shayi ko nake tunani. To mun ga rainin ya fara yawa, gwara mu dinga tuna muku baya. Su wa'annan mutanen da ke magana ba wai zuwa suka yi suka samu white money su yi hoto da shi don burgewa ba. In baki sani ba, mutane masu daraja masu kima DSTV suka zaɓa a cikin wasu daga cikin 'yan uwanmu jarumai da producers aka zaɓa, aka je yin meeting ne akan ci gaban Kannywood, akan harkar fina-finai aka yi, ba wai haka kawai suka ga white money suka hau yin hoto da shi ba. Sai an gaya miki abin da baki sani ba, in baki sani ba ki tambaya ki ji yanda abin yake. To da duk abubuwan da ake a social media ba ma magana, amma mun ga abin ya fara zama raini da rashin kunya. Daga yanzu mu za mu fara gyarawa daga mace har namiji zama, za mu fara discipline, za mu dinga cin gutsun uwar yaro ko yarinya, duk masu raini da wani rashin kunya a social media, dan me cin uwarsu, dan me fesa uwarsu mani a fuska. To za mu fara gyara kowane zama, tunda in kuna yi ko tsoron ku manyan suke ji ba sa iya muku magana, tunda an ce akwai MOPPAN, akwai filmmakers, akwai senso, ba sa iya muku gyara idan kun yi rashin kunya. To mu za mu gyara ku. Awwal Isa West, Ɗaya daga cikin jarumai na Kannywood. Hadiza da kike magana ke cewa da haka muke, da haka ake ɗaga namu. Ki gaya mana wani jarumi na Kannywood, ko mace ko namiji, wanda ya abun farin ciki ya same shi ko abun bakin ciki ya same shi, wanda ba a taɓa posting ɗin shi an taya shi jaje ko an taya shi farin ciki ba. Ke da kike wannan maganar, rashin sanin girman na gaba da ke da wanda suke taimaki rayuwarki. Allah kuma ya taimake ki. Kakki manta lokacin da kika zo daga Kaduna da Yakubu Lere ya turo Jamilu Kocila ya kawo ki Jos, muna shooting ɗin Bana Bakwai na farko, aka kawo ki zaki sin ɗaya 'yar jarida, ko Hausa ba kya ji, zo baki iya faɗa ba. Ɗaya daga cikin mutanen da kika ce ba sa ɗaga naku, ɗaya daga ciki shine ya sa ki a fim, kuma wasu a cikinsu suka sa ki a fim, duniya ta san ki, Allah ya ɗaga ki, suka ɗaga ki, duniya ta san ki. Amma yau ke ce kike da bakin magana, saboda ku most of them mutanenmu butuli ne ku, ba ku san abin da yake damun ku ba. Daga kun ci kun koshi kun zauna AC na busa ku, saboda rashin kunya da raini sai ku dinga gaggaya mutane, ku hau social media kuna faɗan abin da kuka ga dama. Da shi ma ɗaya wancan ɗin wanda ba mu san ina ya sa gaba ba, musulmi ne shi ko kafiri ne shi, shi wancan kawalin naku na Abuja da yake wannan magana yake cewa ki ƙara ɗaga bolin, shi ma ya san kanshi da shi nake, ko ba ka ba ɗan gura uban da nake shayi ko nake tunani. To mun ga rainin ya fara yawa, gwara mu dinga tuna muku baya. Su wa'annan mutanen da ke magana ba wai zuwa suka yi suka samu white money su yi hoto da shi don burgewa ba. In baki sani ba, mutane masu daraja, masu kima DSTV suka zaɓa a cikin wasu daga cikin 'yan uwanmu jarumai da producers aka zaɓa, aka je yin meeting ne akan ci gaban Kannywood, akan harkar fina-finai akai, ba wai haka kawai suka ga white money suka hau yin hoto da shi ba. Tsayan gaya miki abin da baki sani ba, in baki sani ba ki tambaya ki ji yanda abin yake. To da duk abubuwan da ake a social media ba ma magana, amma mun ga abin ya fara zama raini da rashin kunya. Daga yanzu mu za mu fara gyarawa daga mace har namiji zama, za mu fara display, za mu dinga cin gutsun uwar yaro ko yarinya, duk masu raini da wani rashin kunya a social media, dan me cin uwarsu, dan me fesa uwarsu mani a fuska. To za mu fara gyara kowane zama, tunda in kuna yi ko tsoron ku manyan suke ji ba sa iya muku magana, tunda an ce akwai MOPPAN, akwai filmmakers, akwai senso, ba sa iya muku gyara idan kun yi rashin kunya. To mu za mu gyara ku.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode.